Rabuwar kan musulmi, kafa ƙungiyoyi ƙungiyoyi waɗanda kowa zai ja batta, wannan sharri ne. To wace irin ƙungiya ita ce Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani? Ya magana akan cewa wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Kar ku zama irin arna, irin arna Kiristoci da Yahudawa da Maguzawa waɗanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kowace ƙungiya abin da ya sha kansu kawai shi suka damu da shi, abin da suke son su tabbatar kawai shi ya damu da su. To wannan irin nau'in ƙungiyancin da ƙungiyar ita Allah ya hana. Amma in za ku kafa ƙungiya don ku shirya yadda za ku gabatar da ayyuka na addinin musulunci, ya zama kuma da a ce wani zai kafa wata ƙungiyar shi ma a tashi nahiyar da zai wa addinin musulunci tashi hidimar, ba za ku yi gaba da shi ba, ba za ku ji cewa ku kun fi shi ba. Kaga wannan kamar wani ainihin kayan aiki ne kuka yi na addinin musulunci. Amma kun kafa ƙungiya, kun ƙirƙiri wata aƙida daban wadda ba ta a cikin Alƙur'ani da hadisi, ko kun kafa mazhabi, ko kun kafa ɗariƙa wanda yake baki ɗayan abin da Allah da manzon Allah suka ce babu a ciki, ko kuma a kawo muku Allah ya ce annabi ya ce, sai zama kuna faɗa da wannan. To waɗannan kun zama daga cikin ainihin ƙungiyoyin mushrikai. Allah yana baƙin ciki, baya mara balale, baya murna da irin ƙungiyoyinku. To mafi yawanci in ka dubi ƙungiyoyin da ke rayuwa yanzu a duniya, da wahala wadda bata shiga cikin wannan ba. Don haka a Doktor Al'allama Musa Al-Musawi, wannan ƙasaitaccen ɗan shi'a na ƙasar Iran, da ya zo yana magana a cikin littafin shi a Shi'atu wa Tashih, ya ce duk baki ɗayan ƙungiyoyin duniyar musulunci babu ƙungiyar da ainihin bata afka cikin shirka ba. Sai ya ce ma a da salafiya, ya ce salafiya ne kadai ba su afka ba. Duk inda aka shiga aka fita, bid'a ta kunno kai, su ce ba su yadda ba, shirka duk inda aka shiga. Shi da kanshi ya ce har ƙungiyar shi'a, ya ce da ƙungiyar shi'a da ƙungiyar ɗariƙa ta sufaye, ya ce daba shirka kenan ma, ya ce daba shirka kenan, wato shi kanshi ya yi adalci kenan. To wannan lallai lallai kam zaka ga duk wata ƙungiya da aka kafa, manufar da aka kafa ta ita ta dame ta, manufar da aka kafa ta ita ta dame ta. Yanzu duk inda ka samu ɗan ɗariƙa, duk inda aka buga aka buga, da ya ji wata aya ko wani hadisi da an ce zikiri, me ake nufi da zikiri a wurin, ko ma me ake nufi, sai ga yana rawar jiki yana tsima saboda an ce zikiri. Duk inda ka ɗaga ɗan izala za ka yi mishi wa'azi, duk wa'azin da kake mishi hankalin shi ba kai yake ba. Da ka kamo ɗan ɗariƙa ka ce wannan kafiri ne, yanzu nan zaka je na kaɗa maka kai ne maka kabbara, duk zai cika maka gaba da kabbara. Daga ka ce ga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga shi ma ka maka tashi ɗariƙar, ai malam wani bai yi ba, ai kaza kuma, ai kaza kuma, kaga shi ma wannan ɗan ɗariƙa ne. To ya kamata lallai sai kun lura, in ba haka ba kowa ya buɗe tarkatarkar ƙungiya, ku ne yan ƙungiya za ku shiga, wallahi za ku waye gari ranar alkiyama kun tashi cikin ƙungiyoyin mushrikai. Shi yasa ya kamata ka sani ba ƙungiya addinin musulunci ya ce kar ku kafa ku yi wa addinin musulunci aiki ba, amma ya zama kun kafa ƙungiyar Qur'ani da sunna za ku yi aiki da shi a bisa manhaji na salafus salih, yadda annabi da sahabbai suka yi aiki da shi. Sannan duk wanda ya kawo muku sunna, ko yana cikin ƙungiyar ku ko ba cikin ƙungiyar ku yake ba, za ku ji tsoron Allah ku karɓa. In ba haka ba, da ku da yan ɗariƙa duk ɗaya ne. Ku daina bambanta kanku, kar ku sha kanku, kar ku sha wata wahala a kanku, ku yaudari kanku kuna ga cewa kun fi kowa. Ba wani abu ne ɗariƙa ba ya zama wani ya zo yana shar'anta maka a matsayin shehunka kana bin shi babu basira. Duk inda aka samu wannan a cikin izala ne ko a wajen izala, ɗariƙa ta faru. Yasa ka ganna kai ɗin nan kuma sunnar ma baka santa ba, har ma wai samu wai dan agaji, wai a ce wai an aje wasu yan agaji waɗanda za su faɗa da masu wata aikata sunna a cikin masallaci. Tsakaninku da Allah ba za ku yi manzon Allah kara ba? Mutum nawa ne suka shigo masallacin ku waɗanda suka aske gemu? Aske gemu duk baki ɗayan ku ba kun haɗu kan cewa haramun ba ne? Saboda sunnar Manzon Allah ta tabbata cewa lallai wajibi a tsayar, wajibi ne kuma kada a aske shi, haramun ne a bar shi, a haramun ne ainihin a aske shi. Me yasa waɗannan 'yan agaji ba aje su don su rinka fitar da irin waɗannan masu aske gemu ba? Ina mutanen da suke zuwa da wandunan su da rigunan su, kafafuwan su kamar kafafun tantabaru, wando yana jan ƙasa? Me yasa ba a ce 'yan agaji su yarda da wannan ba? Sai a aje 'yan agaji, duk wanda ko ga ya jilsatul israha ku waje da shi.
Duk wanda ya zo yana nafila, liman yana huɗu ba, ku waje da shi. Wannan zunzurutun bid'a ne, kuma masallacin ya zama masallacin yan bid'a. Ya za kamata ku ji tsoron Allah akan haka. Baka da wani bambanci da kai da ɗan ɗariƙa fa, sai in ba kai ɗariƙa ba. Ɗariƙa kuma ba ɗariƙar Tijjaniya ce ɗariƙa ba kawai. Ɗariƙu babu inda babu ɗariƙa, sai dai inda ba a so a kawo ta ba. Yasa kowa ya taka tsantsan wallahi. Duk inda aka kawo bid'a sai kun tunkuɗe ta. Duk yadda za a yi ku ce a'a, in aka kawo sunna kuma ku cire ɗacin, ba daɗi, wani ne ya kawo, ba kwa ƙaunar shi. Shin ba kwa ƙaunar wanda ya ce shine da sunna? Amma in dai ba ɗan ƙungiyar ku ne ka ba, kawai shikenan kun kau da kai gaba ɗaya, ba za ku bincike ba daidai ne ba daidai ba ne. Wallahi wannan shine asalin bid'a. Kuma dama al-Imam al-Allamah Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya abin da ya faɗa kenan, ya ce mafi yawancin abin da ya batar da mutane in ka duba shine da so da ƙi. Wani ɗan ƙungiyar ka ne kana son shi, duk abin da ya faɗa sai ka ce daidai ne. Wani ba ɗan ƙungiyar ka ba ne ba ka son shi, duk abin da ya faɗa sai ka ce wannan ba daidai ba ne. To yaushe ake son zuciya irin haka? Saboda haka lallai kun ji matsayin ƙungiya a cikin musulunci. Kungiya za ku kafa ƙungiya wadda za ku rinka tsara yadda za ku gudanar da ayyukan addinin musulunci. Wasu kuma suna can sun kafa, su ma suna gudanar da ayyukan addinin musulunci, shikenan. To amma wannan ya kafa ƙungiya, wannan ya kafa ƙungiya, kowanne ya ɗauko wata aƙida wadda ta saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kullum aka ce aƙida, shi dan izala abin da yake gani, in dai baka ɗariƙa wai kana da aƙida. In dai baka ɗariƙa ba, nan muna karatu muna bayyana muku cikin ahli sunna akwai mushrikai. In mun ce ahli sunna ba ku ake nufi ba, ana yanzu ana magana ta duniyar ilimi ne. A cikin ƙungiyar ahli sunna, Ibnu Arabi ba yana danganta ba su biyu ba ne, duk su ba yana suna cewa su ahli sunna ne ai. Ibnu Arabi da Hallaj dukkan su suna cikin tawaga ahli sunna ne, amma dukkanin su maguzawa ne, mushrikai ne. Shi yasa kar ka taɓa tsammanin cewa wai kawai bi mujarrad dan ka ce kai ahli sunna ne shikenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma wallahi sai an cire son zuciya kamar yadda na faɗa. Wane yalla ba, wane yalla ba, wane ranka ya daɗe, duk ana murna ma su zo masallaci ranar Juma'a, wai sun zo masallacin ahli sunna. Duk ga sunan sun kankare gemun su, ba wanda yake da gemu, amma ana mara lale da su. Amma wani bawan Allah ne gashi sunna zai aikata, dan bai da kuɗi, dan bai da muƙami, sai a ce wai yan agaji su waje da shi. Wannan bid'a ne, wannan son zuciya ne. Sai kun tuba game da wanda kuka yi a da, sannan nan gaba kuma ku gyara akan haka. In ba haka ba kuma ƙungiyar yan bid'a ne. Addinin musulunci ba shi da wani wanda yake ji da shi sai wanda ya bi Alqur'ani, ya bi sunna ala manhajin rasuli, a bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu.